Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan masu kallon mu ba su manta ba, ina yawan kawo wata ka'ida ta al-Imam Ibn Qayyim da yake cewa Allah yana mu'amalantan bawa ne kwatankwacin yadda bawa yake mu'amalantan bayan Allah. To wannan jumla da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta a nan, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah ba zai gushe yana taimakawa bawa ba a kowane ɓangare in dai shi kuma bawan bai gushe ba yana taimakon yan uwan shi. To wannan kaman summary ne na abin da ya gabata duka.
Na.
Ya faɗi man nafasa an muslimin kurbatan ko an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa an kurbatan min kurabi yawmil qiyamati wa man yasara ala mu'sirin yasara Allahu alayhi fi dunya al-akhirah, ko wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya al-akhirah. Haka ne? Duka wa'innan ababen da ya farfado sai ya takaita maka zance kawai ya ce wallahu fi auni al-abdi.
Ma kana al-abd.
In dai kai baka da himma sai taimakon yan uwanka, to kuma Allah ba zai gushe ba yana taimakonka.
Allahu akbar.
Kana son taimakon Allah, to ka taimaki yan uwanka.
Na'am.
Mu a kullum addinin musulunci bai son ya zama muna da ananiya, bai son ya zama muna da san kai da san zuciya. Kullum ya za a yi ka taimaki mutum, ya za a yi ka amfani mutane, ya za a yi ka zama jigo ga wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin mummunai khairun nasi, ba ma a cikin mummunai ba kawai, duk a cikin mutane khairun nasi anfa'uhum linnas.
Sallallahu alaihi wasallam
A cikin mutane wanda ya fi alkhairi shine wanda yake amfanan mutane ko ya fi amfanin mutane. Idan kana wuri a san kana wurin, idan baka nan ko tafiya kai ba mutuwa kai ba, a gani kai lallai wane baya nan.
Allahu akbar.
A gane wane baya nan. Ya zama kai kana da athari a cikin rayuwar mutane.
Na'am.
Wa ma kana qaisan halkuhu halku wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Wa ma kana qaisan halkuhu halku wahidin. Shi Qais mutuwan shi ba mutuwan mutum ɗaya ba ne, walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Wato jigo ne na mutane, gari ne ya ruguje mutuwan shi shi kaɗai.
gari ne ya ruguje, Subhanallah.
Saboda haka ya zama in baka nan wasu ne ba sa nan. A ji raɗaɗin rashinka in ka mutu, a ji raɗaɗin rashinka. Wallahi akwai wani bawan Allah, bal abokina ne, yana da matsayi, ya kai darakta a federal level a Abuja. Mutumina ne sosai, abokina ne. Sai ajalatul maniya, mutuwa ta mishi kwab ɗaya ta wuce da shi.
Subhanallah.
Wallahi akwai wanda ya yi magana a mutuwar shi, wallahi sai da ya sa ni kuka.
Subhanallah.
Shi na tabbata bai ma san me yake cewa ba. Ya ce Allah ka ɗauke min wane, wa ka bari ya bani Allah.
Allahu akbar.
Ka ɗauke min wane, wa ka bari ya bani.
Allahu akbar.
Allah bai barin wani domin wani. Allah bai barin wani domin wani, amma dai ya wajaba a kanka kai ma ka zama kana da irin wannan zil ɗin. Ya za a yi ka taimaki mutane, ya za a yi ka taimaki marasu shi. ‘Yan uwanka na bukatan taimako, abinda za ka ba su ba wani abu ne na a takara ya karya ba, ka ba su kakkare na. Sannan abinda al-Imam Ibn Hibban yake cewa a cikin littafin Rawdatul Uqala, yake cewa babban abin da ke sa mutane ruwa renuwa na abin da za ka bayar, sai ka ce kash, ban da yalwa, amma yanzu ɗan 1,000 nan, yar 1,000 nan ko 500 ai ba za ta isa ba, bari bari akwai kuɗin da nake jira su zo, ai na ba shi 20,000 ko 30 ko 40 ko 50.
Talbis Iblis.
Talbis Iblis. Shedan ne yake son ya hana shi aikin alkhairi.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq ko taliq. Karkare na aikin alkhairi ko min kankantansa, ko da ko in baka da shi ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska. Saboda haka karka raina ka ce kash, banda abin da zan ci, banda wadata yanzu, bari to ko ka samu ba za ka yi ba.
Abin da hannu da sandan da take hannu ake bugu, in ji Bahaushe. Saboda ka abin da ka samu, daidai abin da ka samu ka bayar, ka bayar, sai Allah ya baka.
Na'am.